Bayani akan tentative approval. Shin me ake nufi da tentative approval, kuma me ke kawo matsala ta shiga tentative? Wannan tentative approval yana nufin cewa an amince da KYC ɗinka a matakin farko, amma har yanzu akwai wasu bincike na ƙarin tantancewa da ake yi kafin a baka cikakkiyar amincewa. Kafin a tura Pi ɗinka zuwa mainnet, dole ne a kammala wannan ƙarin bincike. Za ka samu saƙo da umarnin gaba daga Pi Network a application ɗinka idan ana buƙatar wani mataki daga gare ka don warware wannan matsala ta tentative. Me ya kamata ka yi a daidai wannan lokaci? Na farko, ka jira ƙarin bayani daga Pi Network. Idan akwai wani abu da ya kamata ka yi, za a sanar da kai. Na biyu, ka tabbatar da cewa bayananka sun yi daidai. Idan ka yi amfani da bayanan ƙarya ko bayanan da ba daidai ba a KYC ɗinka, yana iya jawo wannan matsala. Na uku, ka riƙa duba KYC application ɗinka kowane lokaci. Ka kasance kana shiga Pi Browser domin ganin ko an baka damar kammala wani ƙarin mataki. Na huɗu, ka bincika domin tabbatar da referral ɗinka da security circle ɗinka ba su da wannan matsala, domin idan suna fuskantar irin wannan matsala, yana iya shafar hanyar tura Pi zuwa mainnet, wato naka. Me yasa KYC na wasu ke kasancewa tentative approval? Idan akwai matsala a hoton takardun KYC naka, wato ID card ɗinka, hakan za ta iya faruwa. Idan bayanai a ID card ɗinka ba su dace da sunan da kake amfani da shi a Pi ba, hakan za ta iya kasancewa. Idan akwai binciken ƙarin tantancewa daga ƙungiyar Pi ko team na ganin dama, za a iya saka ka a tentative saboda rashin amincewa da wani abu daga gare ka. A taƙaice, ba a ƙi amincewa da KYC ɗinka ba, kawai dai ana buƙatar ƙarin bincike kafin a gama tantance ka gaba ɗaya. Wannan shine bayani game da abin da ya shafi KYC tentative. Don haka tentative is 99.9 approved, remain 1% to be fully approved, kuma za a yi approving ɗinka with time. Allah ya samu dace. Idan akwai mai tambaya, sai ya aje mana a comment section.